Ya zama wajibi mu cire tsoro ko shakka, mu ba da rahoto na duk wani abu da muke shakka. Kowa ya san waye maƙwabcinsa, kuma kowa ya saka ido akan kaiwa da kawowa na baƙi a unguwanninmu. Masu harkar ba da gidajen haya, ƙalubale a gare ku. Ku san wa za ku ba wa haya, wane ne shi, daga ina ya fito, kuma wa zai tsaya masa. Sannan ina kira ga gwamnoninmu na Arewa, don Allah don Annabi ku haɗa kanku. Idan kuka haɗa kanku, duk wannan matsalolin da suke damun arewacin Najeriya za ku yi maganinsu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana al'ummar jihar Kano, ina kira a gare ku da mu saka ido a unguwanninmu da wajen sana'o'inmu da dukkan wani waje da muke mu'amala ta yau da kullum. Idan kowa zai saka ido akan duk wani motsi a wannan jihar tamu mai albarka, al'umma za ta zauna lafiya. Dole ne kowa ya ɗauki nauyin harkar tsaro, domin harka ce ta duk ɗan ƙasa na gari. Kuma kowane mutum ya san cewa yana da damar ya yi magana idan ya ga wata matsala. Kuma ya zama wajibi kowa ya san waye maƙwabcinsa, kuma kowa ya saka ido akan kaiwa da kawowa na baƙi a unguwanninmu. Masu harkar ba da gidajen haya, ƙalubale a gare ku. Ku san wa za ku ba wa haya, wane ne shi, daga ina ya fito, kuma wa zai tsaya masa. Mu cire tsoro ko shakka, mu ba da rahoto na duk wani abu da muke shakka ko muke ganin ba daidai ba ne ga jami'an tsaronmu. Ga 'yan uwanmu wanda suke zaune a karkara, a saka ido na duk wani motsin wasu mutane, ko mace ko namiji ko yaro ko babba. Lallai in aka ga baƙuwar fuska da ba a santa ba, a tuntuɓi jami'an tsaro da gaggawa domin ɗaukan mataki wanda ya dace. Malamanmu, Allah ya saka muku da alheri. Kuna yi, muna so ku ƙara yi, a dage a ci gaba da yi wa jihar Kano da ƙasa Najeriya addu'a a hafsu salawati a masallatanmu na Juma'a. Mutanen jihar Kano gaba ɗaya, ina kira a gare ku mu saka addu'o'i kullum a gaba, domin addu'a saiful muminina. Addu'a ita ce makami na mumini. Allah zai mana magani, Allah zai taimake mu. Sannan ina kira ga gwamnoninmu na Arewa, don Allah don Annabi ku haɗa kanku. Idan kuka haɗa kanku, duk wannan matsalolin da suke damun arewacin Najeriya, Allah zai ba ku iko za ku yi maganinsu. Ku haɗa kanku, ku haɗa kanku. Babu wata al'umma da za ta ci gaba sai kanta ya haɗu. Allah ya ba ku shugabanci, Allah ya zaɓe ku a cikinmu. Ku haɗa kanku, ku yi abin da ya kamata. Do Allah, do Annabi, ku haɗa kanku. Ku aje duk wani bambance-bambance da yake tsakaninku. Ku haɗa kanku domin ceto wannan yanki namu na Arewa, domin ceto al'umman nan tamu ta Arewa. Ku tuna amana Allah ya ba ku, kuma zai tambaye ku. A ƙarshe ina kira ga al'ummanmu mu haɗa kai da jami'an tsaro na 'yan sanda da na farin kaya da suke unguwanninmu wajen ba su bayanai na sirri domin harkar tsaro ta tabbata. Harkar tsaro harka ce ta kowa da kowa. Harkar tsaro harka ce ta duk ɗan ƙasa na gari, kuma kowa ya zama wajibi a gare shi ya tsaya tsayin daka ya tabbatar da tsaro a unguwarsa da wajen sana'arsa da dukkan wani guri a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Duk wani abu da aka gani ba a yarda da shi ba, a sanar da jami'an 'yan sanda domin ɗaukan mataki na gaggawa. Allah ka taimake mu, Allah ka yi mana sauƙi, Allah ka yi mana rangwame, Allah ka sa mu zauna lafiya, Allah ka yarda mu zauna lafiya, Allah kai ne majibincinmu, Allah ba mu da wata madogara ko madafa sai taka. Na gode, naku Ambasada Muktar Gashash.